Muna a watan Afrilun 1989 lokacin da gidan rediyon Faransa RFI ya ba da labarin rasuwar shugaban Nijar Diori Hamani, wanda ya share ɗan lokaci yana jinya a wani asibitin birnin Rabat da ke Morocco. Rabat gari ne da Diori ke matuƙar shawa na tsawon rayuwarsa. Ramatu Diori, yayin da muke naɗar wannan shiri, ke ce jakadiyar Nijar a wannan ƙasa ta Morocco, inda mahaifinku ya rasu. Shin kin samu haɗuwa da shi kafin rasuwarsa? Kuma me kuka tattauna a kai? Saboda an ce yana cikin fushi a lokacin.
Ganin ƙarshe da na yi wa mahaifinmu a shekarar 1989, ya zo Maroko ne, kuma tunaninsa gaba ɗaya yana kan matsaloli da kuma halin da ƙasar Nijar ta shiga. A nan ne na tambaye shi cewa na ga alamun ransa a ɓace ga kuma damuwa, ko mai ke faruwa? Ya ce da ni babbar damuwarsa ita ce makomar ƙasar Nijar. Na ce masa yanzu duk da irin wulaƙancin da aka yi maka har za ka iya tunawa da wani hali da Nijar ke ciki? Sai ya ce da ni, ke yarinya ce, kuma ba za ki iya fahimtar wasu abubuwa ba. Ƙasar shi ba ta yi masa laifin komai ba, kuma muddin yana raye zai iya taimakawa ƙasar don ta fita daga halin da ta faɗa.
To amma idan har yana son yin wannan taimako, me yasa ya bar ƙasar? Me zai hana shi ya shiga siyasa? Musamman lura da cewa Janar Ali Saibu ya mayar da mulkin ƙasar ga farar hula.
Ba wai ya bar Nijar ba ne, ya je Maroko ne don ya yi azumin watan Ramadan tare da abokinsa Sarki Hassan na Maroko, sannan ya samu damar yin ibada cikin tsanaki.
Mummuni Jauri, ko ka yi magana da mahaifinka ta wayar tarho kafin rasuwarsa?
Tabbas na yi magana da shi ta waya. Ina jin cewa kwanaki 2 ko kwana 1 ne kafin rasuwarsa. Ni da ke karatu a ƙasar Amurka mun yi da shi cewa a ƙarshen karatuna zai halarci bikin yaye mu a nan Amurka. Sai dai kana taka Allah na tashi, bai samu damar halarta ba.
Il n'a pas pu assister à cette cérémonie.